من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى وسلامه على عباده الذين اصطفى. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات الظاهرة والباطنة قديما وحديثا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da karatunmu cikin wannan littafi Al'urjuzatul Mi'iyya fi dhikri hali ashrafil bariya lil'allama Ibn Abil Izz Hanafi, Allah shi kara masa yadda. Satin da ya gabata mun tsaya ne kan labarin biki da auren manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wa Nana Aisha a shekara ta 2 ƙarshen ta 1 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malamin ya ce, thumma bana bibnati khairi sahbihi wa shara ala adhana faqtadi bihi. A wannan shekara ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tare da 'yar gidan mafi daraja, mafi alherin sahabbansa, Sayyidina Abubakar kenan. Wa shara al'adhana faqtadi bihi. A wannan shekarar ne dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya shar'anta kiran sallah. Dama dai sallah tun gabanin manzon Allah ya hijira da shekara 3 aka ba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ita lokacin da ya je ziyarar aiki sama, mi'raji kenan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi salloli a ɗaiɗaiku, ya kuma yi salloli a jam'i gabanin manzon Allah ya ƙaurato zuwa garin Madina. Jam'in ma tun a garin Makka aka farlanta shi, amma kasantuwar yanayi bai iya bayarwa a ce manzon Allah har ya tara jama'a ba, ɗaiɗai kuma an suna sallah yaya suke karewa, balle a ce manzon Allah ya yi gangamin jama'a. Wannan ya saka aka dakatar da umarnin yin sallah a tare har zuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hijira. To, farkon lamarin musulunci, kamar yadda Ibn Sa'ad ya rawaita, kuma Imam Bukhari da Muslim sun rawaici hadisin ma, cewa lokacin farko-farko sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama in lokacin sallah ya yi sukan taru ne su yi sallarsu. Abin da ke tara su shine faɗin da mai kiran sallah cikinsu ke yi, ya ce as-salatu jami'a, ma'ana lokacin sallah ya yi a taru. Haka lamarin ya ci gaba da wanzuwa har tsawon wani lokaci, har sai da wani sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mai suna Abdullahi ibn Zaid ibn Abd Rabbihi ya yi mafarki cewa ga wani mutumi ya zo ya masa nasiha cewa ga yadda ya kamata su dinga kiran sallah. Ko gabanin haka su sahabban ne suka fara shawara akan cewa lalle ya kamata mu samar da hanya ɗaya da za mu ringa tara kowa in lokacin sallah ya yi. Wasu sai suka ce, me zai hana idan lokacin sallah ya yi a busa sharewa ko a busa ƙaho kamar yadda Yahudu suke yi? Wasu kuma suka ce, a'a, kamata ya yi dai mu samu ƙararrawa mu ringa kaɗawa kamar yadda 'yan coci suke yi. Suka dai tashi ba tare da sun samu matsaya ba. Bayan kowa ya watse ya tafi gidansa, cikin dare sai wannan sahabi ya ga wani mutumi ya zo masa a mafarki, ya ce masa, ku da kuke ta ƙoƙarin yaya za ku ringa tara mutane in lokacin sallah ya yi, me zai hana idan lokacin sallar ya yi ɗaya daga cikinku ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, har zuwa ƙarshen kiran sallah kamar da aka saba. Daga baya da ya farka gari ya waye, sai ya je gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ce to ni dai ga abin da na gani ya Rasulullahi.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya kada baki ya ce, innaha la ru'ya haqqun insha Allah. Wannan mafarkin naka ai mafarkin gaskiya ne. Faqum ma'a Bilalin fa'alqiha alai. Je ka da Bilal ka koya masa abin da ka gani. Falyu'adhdhin biha, ya ringa kirawo mutane sallah da waɗannan harufa da waɗannan jimloli da ka faɗa min yanzu. Na zaɓi Bilal ne a kanka, fa innahu anda sautan minka, ya fi ka zaƙin murya, ya fi ka murya mai kaiwa nesa. Abin da za mu ciccira matsitsinta na hukunce-hukunce a cikin wannan hadisi shine, farko dai mafarki yana iya zama gaskiya, kamar yadda malamai suka kasa mafarki cewa akwai alhilm, akwai arru'ya, akwai abghasu ahlam. Abghasu ahlam abinda yake ta maka yawo a zuciyarka, kake yawan kulla shi a zuciyarka, kake tuntuninsa a zuciyarka, to wannan yana iya zuwa maka a mafarki, duk da yake cewa shirme ne, ba yiwuwa zai yi ba, ba sainin ne na cewa abin zai faru ba, amma sai ka ga gashi ya faru a mafarki. Misali, idan kai ba abin da kake so sai ka zama darakta, sai ka mafarki cewa ga ka an baka appointment na ka zama darakta. Ko in abin da kake so babu abin da kake so kaman ka auri wacce kullum labarin ka baya wuce wannan, kwatsam sai ka ganka a mafarki cewa ka aure ta. Ko so kake ka zamto ciyama na local government, ba ka da kwakwalwarka ba ta maka lissafin komai, kana ganin idan wannan abu baka same shi ba, ba kai ba jin daɗin duniya a wannan duniya, to sai ga gashi ka bar ka zama. Wannan abghasu ahlam kawai shirbici ne da shiririta da ke iya zuwa wa mutum. Ko kuma yana daga cikin abghasu ahlam ka ga abin da ba shi da reality, kamar ka ganka gashi wai tsuntsu ya ɗauke ka ya kai ka maka, ko ka ganka ga ka shiga wata ka fito lafiya kalau, ko ka ganka gashi ka hau bayan zaki, ko ka ganta ga gashi kana tafiya a ruwa. Duk wannan shirme ne, abghasu ahlam. Mai hankali idan ya ga irin waɗannan a mafarki kada ya fassara komai, domin shi mafarki gaskiyar mai shi, gaskiyar wanda ya fassara shi. Idan ka fassara mafarkin ka sai abin ya kasance hakan. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana cewa idan mutum ya yi mafarki mai kyau kada ya faɗa wa kowa sai wanda yake so. Amma mummunan mafarki ba a faɗa wa kowa, da wanda kake so da wanda baka so. Kashi biyu na mafarki shine ar-ru'ya salihah, wato mafarki wanda yake nagari. Wannan kuma baya samuwa sai ga wanda ya kyautata aikinsa, yake da alaka mai kyau. Kamar yadda zo a cikin hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce annabta ta riga ta yanke, babu abin da ya saura in ban da kashi 1 cikin 70 na annabta. Ita ce mafarki, ko shine mafarki wanda mumini zai gani ko a ga masa. Ya ga a mafarki cewa ga abu zai faru, sai ya ga abin ya faru. Ya ga a mafarki ga abu kaza ba zai faru ba, sai ga abin kaza bai faru ba. Amma ko shi wannan ba yana faruwa ne koyaushe ba, yana faruwa ne a rayuwarsa mai jifa jifa. To wannan alama ce ta nagartarka da alaƙarka da Allah subhanahu wa ta'ala mai kyau. Ka dinga ganin abubuwa a mafarki gabanin faruwarsu kuma su dinga faruwa yadda ka so. Sai kuma mafarki da ke iya zuwa mutum saboda shi duka waɗannan su ne nau'in mafarki. To saboda haka mutum yakan iya mafarki nagari, mafarkin gaskiya, kuma abin ya faru. Duk wani mafarki a duniyan nan ba hujja bane ba. Duk wani mafarki a duniyan nan ba hujja bane ba. Mafarkin da yake hujja kadai shine mafarkin Annabi sallallahu alaihi wasallama da sauran annabawa. Su mafarkinsu gaskiya ne, mafarkinsu kamar umarni ne. Don me? Don su annabawa. Domin me yasa na mafarkin mu ya zamto me ba gaskiya ba? Malam Hassan, jiya da misalin ƙarfe 2:30 na dare, ka sa abin da ke faruwa a ƙofar gidanku? Me yasa? Wai yayi barci, kun ji? Wai abin da yasa bai san abin da ke faruwa a ƙofar gidansu jiya ƙarfe 2:30 ba shine yayi barci.
To Malam Hassan, da kai barcin sai ya zamto cewa kuma baka gane me ke ba, baka san me ke faruwa ba, saboda me? A'a, Malam Hassan. Da bayan Allah, jiya a nan gurin akwai wanda ya yi mafarki kuma a jiya ya kwanta, wanda yana mafarki ya san abin da ke faruwa. Na wannan yana daga cikin abin da ya sa malamai suka kafa dalili cewa mafarki abu idan mutum ya yi barci me alwalarsa ta warware. Amma nassin hadisi bai ce ta warwaren ba, amma malamai suka hangi wasu abubuwa suka ce nasu abin da mai alwalarsa ta me ta warware, saboda mutum ya yi mafarki bai san abin da ke faruwa da shi ba. Akwai yi mafarkin ya barci, domin akwai kuma abubuwan da suke iya warware alwalar mutum waɗanda suna iya faruwa a cikin barci, kamar mai hutu, kamar shafa mai gaban mutum yana iya faruwa, kuma duka suna warware mai alwala. Gama a cikin hadisi manzo Allah ce al'ainu wika'u sih fa idza namat al'ainani istatlaqa alwika. Mafarki daga ganshin nan idanu shine yake riƙe jijiyar kunkumi. Idan idanu yayi barci to jijiyar kunkumi sai ta me sai ta sake, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka mafarkin kowa ba hujja ba ne ba in dai ba mafarkin annabawa ba. Su kuma abin da ya sa mafarkin su ya zamto gaskiya, su annabawa Allah ya musu baiwar da ko suna barci suna iya sanin abin da ke faruwa. Saboda haka barcinsu baya hana su su aikata wani abin da in ba a barci ba ne ba ba za su aikata ba. Barcinsu baya hana su ya sa su aikata wani abin da da a ce ba sa barci ba za su aikata ba. Annabawa suna da mu'jizozi da yawa, daga ciki sukan iya gani ta baya, kamar da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce wa sahabbai su shi jera sahunsu domin yana ganin su ta bayan bayansa sallallahu, duk da ke cewa ba tare da ya juyo ba. Wannan ya saka Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya mafarki cewa gashi yana zagaye ɗakin Ka'aba, kawai sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ɗauki hanya, saboda ya san wannan umarni na Allah, shaidan ba zai iya zuwa masa ba. Duk abin da aka faɗa masa a mafarki daidai yake da abin da aka faɗa masa a fili. Laqad sadaqa Allahu rasulahu ar-ru'ya bil haqqi la tadkhulunna al-masjid al-harama insha Allah. Shi yasa Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam da ya mafarki cewa gashi yana yanka ɗansa Annabi Ismail, me ai zuwa kawai ya faɗa masa, ya ce ya bunayya inni ara fil manami anni azbahuka, ɗana na ga a mafarki ina yanka ka. Ɗan saboda ya san mafarkin annabawa gaskiya ne, sai ce ya abati fa'al ma tu'mar, ya babana iya abin da aka umarce ka, satajiduni insha Allah min as-sabirin, za ka same ni cikin masu haƙuri. Ya yi aikata, ya ɗauke shi har ya kai shi, ya ma danne shi, ya ɗauko wuƙa zai yanka. Falamma aslama wa tallahu lil jabin wa nadainahu ayya Ibrahim qad saddaqta ar-ru'ya inna kadhalika najzi al-muhsinin. Kun fahimce ni? Saboda haka mafarkin annabawa gaskiya ne, amma wani mafarkin da ba na annabi ba, abu ɗaya ne kawai zai iya zuwa ya tabbatar da cewa gaskiya ne, shine a samu nassin Qur'ani ko nassin hadisin manzon Allah ya zo ya tabbatar da cewa mafarkin can gaskiya ne, kamar yadda manzon Allah ce innaha la ru'ya haqqun. Da wannan sahabi ya bashi labari ya ce mafarkin ne na gaskiya, haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma yanzu dan wani malami ko wani wanda ba malami ba ya yi mafarki ya ce ya ga kaza, shikenan sai mu ɗauka gaskiya ne, shikenan sai ka damu, shikenan sai ka rikice, sai ka burkice. A'a, duk mafarkin kowa yakan iya zama ƙarya, yakan iya zama gaskiya. Wannan kenan. Na biyu, shi wannan sahabi shine ya ga kiran sallah ko? Abin da ya fi dacewa shine wanda ya ga abu a bashi mai wannan damar ko? Amma saboda musulunci ba addini ne wanda ana danganta shi da wani ba, ba wanda ake alakantar da addinin nan zuwa gare shi, a ce addinin nan nasa ne, a ce yau in ba shi addinin nan ba zai tafi ba, ko ba haka ba? Kamar yadda misali duk wanda yake jin cewa wai in ba shi addini ba zai tafi, ɓata lokacin sa yake yi. Kamar yadda duk wani wanda ya ɗauka cewa dan shi ake yi wa ake yin addini, shi ma ɓata lokacin sa me yake yi, ko ba haka ba? Shi yasa ba hatta Annabi sallallahu alaihi wasallam ba addinin su ba ne ba, hatta Annabi ba ana yin addinin dan me dan shi ba. Shi yasa lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu, Sayyidina Umar ya ce duk wanda ya ce ya rasu zai me zai gamu da gamansa.
Sayyidina Abubakar da ya zo ya karanta masa ayan nan da ke cikin Suratu Ali Imrana: "Wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul, afa in mata aw qutila inqalabtum ala aqabikum, wa man yanqalib ala aqibaihi falan yadurra Allah shay'a wa sayajzi Allahu shakirin." Muhammadu manzo ne na Allah, ɗan aikan Allah ne, sallallahu alaihi wa sallama. Yanzu in an kashe shi ko in ya mutu, shikenan sai a fasa addinin? Wanda ya fasa addinin kansa ya yi wa, ko shikenan. Addinin Musulunci ba a alakanta shi da me? Da kowa. A nan gurin kun ga sai ana gina shi ne akan cancanta. Farko dai Annabi zaɓin Allah ne, sahabbai me? Zaɓin Allah ne, sauran mutane ma zaɓin Allah ne, kuma tare da lura da me? Cancanta. Shi yasa Musulunci ya haramta jingina abu zuwa ga wanda bai cancance shi ba. Limanci ne, shugabanci ne, karantarwa ne, kowane abu ne, jingina shi zuwa ga wanda bai cancance shi ba sunansa corruption, sunansa fasadi, sunansa zalunci. Kuma mutanen banza na ƙarshen duniya su ne aka sani da wannan hali. Shi yasa ma a cikin hadisi manzon Allah ke cewa: "Idza usnida al-amru ila ghairi ahlihi fantadhiru as-sa'a." Idan kun ga ana jingina abu zuwa ga waɗanda ba su cancance shi ba, ku saurara, tashin alkiyama ta yi kusa. Shi ya saka duk wani abin da ba a kan cancanta aka gina shi ba Musulunci ba ne ba. Limanci ne, a ce in baba ya mutu ɗa zai me? Gada. Ba wai dan cancanta ba, dan yanzu sai abu ne gadon gidansu ne, wannan ba addini ba ne ba. Shugabanci ko da sarauta ne, a ce idan baba ya mutu ɗa zai gada saboda wannan sarautar mai gidansu ne, duk mai shashanci ne. Duk da yake cewa an samu a daulolin Musulunci an yi hakan, amma dan an samu a daulolin Musulunci an yi hakan, me sai zamto gaskiya? Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu, a cikin iyalan gidansa wani ya gaje shi? La wallahi. Da Sayyidina Abubakar ya rasu, ɗansa ya gaje shi? Yana da manyan 'ya'ya. Da Sayyidina Umar ya rasu, ɗansa ya gaje shi? Ai ma da aka sanya ɗan gidan Sayyidina Umar, Abdullahi dan Umar, cikin waɗanda ake ganin ya dace a zaɓe su, sai ce: "A'a, kai ya ishe ku. In alheri ne wannan abun, morewa ne, to mu ma ya ishe mu haka, sai a bar gidan wasu masu me su taɓa. In kuma aikin wahala ne, mu ma ɗora ya me a yaye mana haka." A nan gurin ku duba, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ce ya koya ma Bilal. Bilal ɗin nan ba kowa ba ne ba, shi baƙar fata ne, kuma ma bawa ne asalinsa, amma saboda yana da wani quality sai aka yi Musulunci ya ce a'a, shi ne ya fi cancanta. Kiran sallah ne, kaga liman in mai kiran sallah kana buƙatar mutumin da yake da lura da me? Da lokaci, wanda yake da muwazaba zuwa ko jurewa ko da jajircewa. Kana buƙatar mutum mai sauti. Kaga daga nan za ka gane kuskuren irin abin da ake yi a gargajiya mu a gurinmu. Sai ka ga idan za a zaɓi ladan, shi ma ana yi ne bisa mai gado wani guri, ko wani guri kuma sai a nemi marar aikin yi, ko kuma a nemi tsoho, ko wanda mai da gargajajjiyar murya, shi zai kira mai sallah. Wani lokaci ma har ya zama symbol na kiran sallah shine a ji wata wargajajjiyar mai murya. Ko da ma mutum a ce yana magana tiryan tiryan, idan ya zo kiran sallah sai ya wata baje mai muryarsa, sai Allahu akbar, Allahu akbar. Ba koya ake ba, kuma an maida abin al'ada, wani abin da babu shi a cikin kowane littafin duniyan nan, tun daga Izziya da Sala, kowane littafi, Malikiya da ba Malikiya ba, hayya alal fala fa innahu anda minka sautan. Abin da yasa aka ce wannan mutumin ya zamto liman, saboda kai da kaga kira, kai kaga sallah, ka zama ladan, kai anda minka sautan, ya fi ka zazzakar murya. To ita falan me yasa ba a so a ji ne? To mun gargajiyantar da me? Da lamura. Ya ce fa qum ma'a Bilalin fa alqihi alaihi, ka koya masa. Shi Bilal a nan gurin kuma shi ma an saka shi a wata makaranta, bai iya ba, aka ce ya koya daga gurin wanda me ya iya. Wannan ma wata ƙwarewa ne a Musulunci, da mutum in bai sani ba ya tambayi wanda ya sani. Babu monopoly a cikin harkan ilimi, ka ce ga shi kai, tunda dai mu muka ji ba muna yi, ko ba ka ba ne ba, mu ne masu ilimi. La, wanda ya sani ya sani, ko ba ne ba? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa akan kira akan ilimin likitanci, da mu da wanda da musulmi da wanda ba su musulmi ba, alimahu man alimahu, wanda ya koya ya koya, wa jahilahu wa man jahilahu, wanda ya jahilta ya jahilta, musulmi ne ko wanda ba mai Ba musulmi ba. Kaga manzo Allah ta fa'alimhu Bilalan fa innahu anda minka sautan, ya fi ka zaƙin murya. Yan uwana, kun ji dalilin da yasa shikenan sai kiran sallah ya yi ta faruwa. Kiran sallah na akwai salo salo har guda salo biyar ko duka ya tabbata a hadisi, cewa ko ka ce Allahu akbar, Allahu akbar guda biyu a farko, sannan farkon ka faɗe su yadda yake har zuwa ƙarshe ko, sannan ko ka ce Allahu akbar, Allahu akbar sau guda biyu, sau biyu, Allahu akbar biyu a farko, sannan in ka ce ko ashhadu Allah ilaha illa ashhadu anna Muhammadar rasulullah sau biyu ko, sai kuma ka dawo da baya ka ce mai hayya ala salati, hayya ala fala'a mai a cikin murya, a ƙasa ƙasa da murya, sa'annan ka sake furtota kamar yadda dai ake yi a masallatayyan mu na gida. Wannan ma ya tabbata a hadisi. Akwai hadisin Abu Mahdhura ya zo da wannan sigar, ko kuma siga ta daban shine ka yi kabbara huɗu a farko wacce babu dawowa ko, da kuma kabbara huɗu mai dawowa, duka ya tabbata cikin hadisin Muhammad ibn Abdurrahman ibn Abi Laila cikin Tabarani. Shikenan, a wannan shekara ta biyu bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, sai malam ya ce wa ghazwatul abwa'i ba'da ma ba'du fi safar hadha wa fi thaniyati al-ghazw ishtahar ila buwat thumma badr wa wajab تحول القبلة في نصف رجب من بعد ذي العشير يا إخواني وفرض شهر الصوم في شعبان. Dama mun ce waƙe tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne, amma a cikin me waƙe. Yace a wannan shekara ne wa ghazwatul abwa'i aka sami aka yaƙin ghazwatul abwa. Tambaya, wane yaƙi ne na farko a cikin yaƙuƙuwan musulunci? A'a, ai baka isa ba, dole sai ku faɗa mu. Wane yaƙi ne yaƙin farko a musulunci? Yaƙin Badar ko? Eh, a'a, ƙwarai. In ka ce kana nufin cewa yaƙin da aka fito aka gamu aka gwabza, gaskiya ne. Amma in yaƙin da aka fara fita don a gwabza ko da ba a gwabza ba, a'a. Akwai ghazwatu Waddan, ghazwatu Buwat, ghazwatul Ushaira, duka waɗannan yaƙuƙuwan an yi su gabanin a yaƙuƙuwan mai Badar. Ghazwatul Ushaira ita ake ce mata ghazwatul Badr al-Sughra. Duka an yi su, amma dukansu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba da kansa ya fita ba, domin salo biyu muke da shi a musulunci. Akwai al-ghazwa, yaƙuƙuwan da aka yi zamanin manzon Allah kai. Akwai al-ghazwa, yaƙin da manzon Allah ya fita da kansa. Wannan kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fita da kansa har sau 21, har sau 21. Akwai kuma yaƙuƙuwan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tura tawaga ne ta je ta yaƙi guri kaza ko ta kai mai hari guri kaza. Wannan ana kiransa da sariya, ana kiransa da sariya. To sariya irin wannan tawagar manzon Allah ya tura har 35. Idan ka haɗa sariya da ghazwa zai baka kusan yaƙuƙuwa 51 aka fita ko 56 a musulunci a tsawon shekara nawa? Shekara 9 kacal da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi yana yaƙi, ko shekara 8 da wasu 'yan yafi, tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ka gani bai fara da wuri ba sallallahu alaihi wasallama. Wannan yana gwada mana irin jajircewa da tsayuwar daka da sahabbai suka yi wajen taya manzon Allah ganin wannan addini ya iso mana. Shi yasa Qur'ani ke yaba su da haka: huwa alladhi ayyadaka bi nasrihi wa bil mu'minina wa allafa bayna qulubihim law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta bainahum walakin Allah allafa ma allafta bayna qulubihim walakin Allah allafa bainahum. Huwa alladhi ayyadaka bi nasrihi, Allah shine wanda ya maka taimako, ya maka agaji da irin taimako nasa, kuma da taimakon waɗannan mu'mine sahabban manzon Allah. Amma ka ji wani fitsararre wai da zo ce kuma waɗannan ɗin arna ne su, kafirai ne su, wa iyazu billahi. Yan uwana, ghazwatul Abwa, al Abwa sunan wani gari ne, nan ne garin su mahaifiyar manzon Allah. A'a, nan ne garin da gurin da me Mahaifiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kabarin ta yake, a nan ta rasu ko ana aka binne ta, amma ita 'yar Madina ne. Wani guri ne wanda tsakanin sa da kilomita da garin Madina kamar kilomita 20 da me 26 ne. Wa ghazwatul abwa'i ba'du fi Safar. Mun shiga shekara ta biyu bayan hijirar manzon Allah. Ya ce to bayan an yi shar'anta kiran sallah, sai kuma yaƙin Abwa'u ba'du fi Safar. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi shi bayan kiran sallah a watan Safar. Wannan ke gwada mana cewa kiran sallah an yi shi ne ko dai a watan Safar ko kuma a watan me, a watan Muharram, domin yana gwada wannan yaƙi an yi shi ne a farko farkon shekara ta biyu bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Me ya ja wannan yaƙi? Da ghazwa da Abwa da Ushaira da Waddan, duka waɗannan yaƙuƙuwa da aka yi, asalinsu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kai farmaki ne wa fatake ko ayarin Ƙuraishawa, saboda kun ga an musu zalunci, an zalunce su. Da yawa daga cikinsu masu dukiya ne, irin Sayyidina Abubakar, an ƙwace masa duk dukiyarsa, domin su Ƙuraishawa su suka rabe dukiyoyin sahabban manzon Allah. Tunda dai sun ƙaurato sun bar garin Makka, to shikenan sai aka yi watan da dukiyarsu da gidajensu da gonakansu. Wannan ba zalunci ba ne ba? Idan aka zalunce ka, kana da damar ka nemi hakkinka, ba za ka nema ba? Wa ya faɗa maka a musulunci? Ai ba irin addinin Kiristanci ba ne ba, wanda aka ce wai aka mare ka kunce na me, na hagu, sai ka juya na ba daman ma me a mare ka. Musulunci tsayayyen addini ne, addini ne wanda baya sa rashin kunyawa, bai yarda da zalunci ba. Fa in aqabu bi misli ma uqibtum bihi, ko fa in uqibtum fa aqibu bi misli ma uqibtum bihi, faman itada alaykum fa'tadu alayhi bi misli ma atada alaykum, wa jazaa'u sayyi'ati sayyi'atun mithluha. Wanda ya maka ba daidai ba, in ka rama daidai iya abin da ya maka, ba za ka kai laifi ba, amma da za ka yi haƙuri da me, da yafi. Amma akwai wani haƙurin da yin sa mai dolanci ne. Yanzu akwai daular musulunci, shikenan sai a ci gaba da a zo a farmata da yaƙi, a kashe na kashewa, sai a ce musulmai mai haƙuri. Na'am, ko a zo a rudusa mana masallatayyan mu da guraren ibada mu, sai a ce ku yi haƙuri, wala in sabartum lahu khairul limi. Duk abin da yake public yanzu, ko a doka ta Turawa, laifuka kala biyu ne. Akwai civil case, wani doka laifi na neman me, na neman haƙƙi. Akwai criminal case, akwai crime as a public wrong. It's a crime as me, public wrong. Idan kai zamba, kai kisan kai, bayan ka cuci mutumin da ka masa, akwai kuma kayi wa jama'a gaba ɗaya me, laifi. Domin idan ba a daƙile ka ba, zuwa gaba za ka iya me, wani kai barazana ne ga al'umma baki ɗaya, barazana ne ga al'ummar baki ɗaya. Shi yasa Qur'ani ya ce wanda ya kashe rai guda ɗaya kamar ya kashe mutane ne mai baki ɗaya. Ba wai waran da 'yan uwansa kaɗai ya yi wa laifi ba, ya yi wa dukkan duniya ne laifi. Kun gane? Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an ƙwace masa duk waɗannan abubuwan. Saboda haka in kuma da wannan dukiyar tasa yake gani ake me, ake zuwa ake yin fatauci a Sham, ake dawowa, sai ya ƙyale su sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan ƙoƙarin ganin min wannan farko kenan. A cikin yakukuwan akwai al-Ushaira. Ya ita al-Ushaira a babnan wanda Buwat, akwai ɗayan, akwai Abuwa Buwat. Ita asalin Buwat ma wani kawai su fataken ne fa masu wucewa da suka ga wasu musulmi lagaga laga laga galala ake ce musu ko da suna da sauƙin farmawa, kawai sai suka farma musu da me, da yaƙi. Sadaka musulman suka tsere ba tare da an yi asarar kowane rai ba. Da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ji cewa ga abin da aka yi, sai ya tara tawaga ce a je a yi me, a yi maganin su. Duk waɗannan yaƙuƙuwa guda uku, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tura tawaga da ayari dan su je su me, su koya musu hankali ko su kwato dukiyarsu da suka me, suka sace. Amma duka ba a same su ba, ko dai su tsere ko kuma su canja hanya su bata wa sauran musulmai. An gane? Shi ya saka a waɗannan yaƙuƙuwa da suka fita, da ce yaƙuƙuwa ne na kwatan haƙƙi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai aika mutanen garin Madina ba. Duka muhajirai, lansarawa ko Muhajirai 'yan garin Makka wanda aka ƙwace musu dukiyar su manzon Allah ke turawa a matsayin 'yan tawaga, domin su sun san dukiyoyinsu, sun san kalar dukiyoyinsu da aka ƙwace, in sun je za su kwato abin da aka ƙwace musu ne. Amma idan aka haɗa da mutanen garin Madina, su in suka je za su ƙwace kowace dukiya ne. Wannan yana gwada adalcin manzon Allah da adalcin musulunci hatta lokacin da ake rigima da shi. Wallahu ta'ala alam. Wa ghazwatul abwa'i ba'du fi safar, sai ghazwatul abwa da aka yi a safar. Ghazwatul abwa'i fi safarin ko a shekara ta me? Na'am. هذا وفي الثانية الغزو اشتهر كو هذا هكذا وفي الثانية الغزو اشتهر. A shekara ta biyu ne dai yaƙuƙuwa suka me suka shahara ko cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana tafa yana yaƙi yaƙi ila Buwatin ko anan ne manzo ya tura zuwa mai ghazwat Buwat, thumma Badrin ko sannan me thumma Badrin wajaba. Sannan kuma ghazwat Badar anan ne me a'a thumma Badrin ko sai gazwatu Buwat, sai gazwatu maza Badr. Anan Badr sughra ake nufi ko idan ake ce mata Badu aba gazwatul Waddan. Wa wajaba tahawul alqiblati fi nisfi Rajab. Okay, sai a wannan shekaran ami a tsakiyar watan Rajab ko sai aka wajabta wa mutane juyawa zuwa me zuwa Kaaba maimakon Baitul Maqdis da ake me da ake kallo. Da aka fara sallah da ana kallon Baitul Maqdis ne, wata 6 aka yana wannan kallon. Sai daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya son kallon Baitul Maqdis, ya fi son me kallon me Kaaba. Amma tunda Allah ya umarce shi can zai kalla, ya isa canja? Bai isa canja ba. Haka nan ne na roƙon Allah subhanahu wataala da canja masa alƙibla, har Allah ya karɓa addu'arsa, ya ba da labarin ma karɓa labarin karɓan addu'ar cewa qad nara taqalluba wajhika fis sama falanuwalliyannaka qiblatan tardaha fawalli wajhaka shatr al-masjid al-haram wa haythu ma kuntum fawallu wujuhakum shatara. A wannan ne bayan ya canja kuma sai kuma aka shiga masa kunkuni, ana cewa mutumin fa ya ma canja. Hakan nan zai ce daga kullun daga nan zuwa me zuwa can. Sai Qur'ani ce sai ya qulu sufa, wawaye wanda ba san Allah ba, sai ya qulu sufa min nasi ma wallahum an qiblatihim allati kanat alaiha qul lillahi al-mashriq wal maghrib fa aina ma tuwallu fa thamma wajhu Allah inna Allah wasi'un alim. Tahawul al-qiblati fi nisfi Rajab min ba'di dhil ushairi ko bayan an yi me bayan an yaƙi me Zul Ushair. Ya ikhwani, ya kumi ya ku yan uwana, wannan cikon baiti ne ko. Wa fardu shahri sawmi fi sha'abana, a wani a duk shekara ta biyu ne kuma aka farlanta wa mutane azumin watan me watan Sha'ban. Aka farlanta wa mutane azumi a watan Sha'abana, ba azumin watan Sha'abana ba, aka farlanta wa mutane azumi a watan me Sha'aban. Watan Sha'aban shine watan daga shi sai me sai Ramadan. Watanni ne masu wato zafi da tsananin zafin rana a cikin watannin Larabawa, domin shi kalmar ramdu a Larabci asali daga zafin rana ne. Ramdu ar Ramadan, watan zafin rana. Inda za ka ɗauki dictionary Larabci ka je kan kalmar Ramadan, zai ce maka ar-ramdu huwa an yashtadda harru shamsi ala al-ardi fala yastati'u al-insanu al-mashya 'alayha illa bi su'uba. Shine wata ne, lokaci ne da rana ke tsananin zafi wanda mutum ba zai iya tafiya a ban ƙasa ba sai da wahala. Sai kuma aka ce ka kame daga ci da sha tun daga hudowan alfijir zuwa faduwar mai rana, aga za ka yi ko ba za ka yi ba. Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Ghazwatu Waddan na ce ita ke cewa ghazwatul Badr sughra ko wal ghazwatul kubra allati bi Badari fi sawmi fi sabi'i ashirin shahar. Wal ghazwatul kubra, babbar yaƙin Badar ko yaƙin Badar babba ko fi sawmi, shi an yi shi ne a watan me a watan azumi, lokacin ana azumi, fi sabi ashirin shahar, a rana ta 10 mai 17.
Ran Ramadana na kwana 17, a nan ne aka yi yaƙin Badru, al-Ghazwatul Badri al-Kubra. Nan ma dai duk a cikin a wannan shine yaƙin farko da manzon Allah ya fara fita da kansa. Wannan kuma 'yan leƙen asirin manzon Allah ƙarƙashin jagorancin Bas Bas ibn Amr, Bas Bas ibn man ibn Amr, sun tabbatar wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da me? Da cewa akwai wata gagarumar ayari ko gagarumin ayari da ya taso ƙarƙashin jagorancin Abu Sufyan daga Sham zuwa garin Maka, kuma zai zo ya wuce ta dab da garin Madina ne. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ce wannan tunda ana da tabbaci akwai surveillance, surveillance, confirm surveillance ko an tabbatar akwai shi, saboda haka yanzu za a fita zuwa me? Zuwa wannan yaƙi. A nan gurin manzon Allah ya ce da muhajirai da lansara ko ya me. To amma dai da ce fita zai aka yi ta gaggawa, mutum 313 ne suka me? Suka fita. Waɗanda suke mahaya 'yan kaɗan ne, mahaya doki ba su wuce mutum mai ba, mutum 13 ba, mahaya kuma ba su wuce mutum 70 ba. Da yawa ba a da abin hawa, wasu ma ba su da makami, haka aka fita. Kuma wannan bayan surveillance ma na ɗan adam, sai da Ƙur'ani ya tabbatar ma wa manzon Allah cewa wannan fitar kan ba kamar fita guda uku ne da suka gabata ba, wanda ba a gaba da kowa ba ko ba a samu komai ba. Amma wannan Allah ce, wa idh ya'idukumullahu ihda ta'ifataini annaha lakum wa tawadduna anna ghayra dhati ash-shawkati takunu lakum wa yuridu Allahu an yuhiqqa al-haqqa bi kalimatihi wa yaqta'a dabira al-kafirin liyuhiqqa al-haqqa wa yubtila al-batila walau kariha al-mujrimun. Cewa wa idh ya'idukumullahu ihda ta'ifataini annaha lakum, ku tuna lokacin da Allah yake yan ba ku alkawari da tabbacin cewa yau kan dai ɗayan cikin biyu sai ya faru da ku, ko a ci nasara a kan ku, ko ku ɗin ku ci nasara. Ba zai yi ba yau kawai a fita a watse ba wani abin da ya faru. Ko dai ku ci nasara ko a ci nasara a kanku. Ku ci nasara shine ku karɓo abin da kuka je nema. A ci nasara a kanku, a kore ku, a kashe wasu. Wa tawadduna anna ghayra dhati shaukati takunu lakum, amma ku a zuciyarku kun yi fatar a ce ba mai wahalar ne za ku gamu da ita ba, ba mutuwan za ku yi ba, mai laushin za ku gamu da ita, wacce babu kaya a cikinta. Wannan ayar tana daga cikin ayoyin da malamai suka kafa dalili da ita cewa babu laifi ka yi aikin alheri, ka yi aikin Allah, kuma ka yi fatan cikin wannan aikin Allah ma za ka sami wani abu na duniya. In ka kyautata niyyarka, Allah zai baka lada. Kai malamin Arabu ne aka ɗauke ka kana karantar da Alkur'ani, in ka kyautata niyyarka za ka samu ladan karantar da Alkur'ani, sa'an nan ka samu 'yan kwabbai a me? A aljihunka. Amma idan baka hakaito da cewa za ka yi ne don ciyar da al'umma gaba ko don taimako ba, kawai commercial Islamic studies ne ka me ka je kai ko, to iya abin da za ka samu shine wannan kuɗin. Tun daga sahaban manzon Allah yaƙi za su fita ko, amma kuma suna fatan su samu me? Wani abu. Kuma Ƙur'ani ya tabbatar da cewa ma duk wanda ya halarci wannan yaƙi ɗan aljanna ne, wanda ke gwada cewa Allah ya yaba duk wani ƙuduri da suka yi a wannan me? A wannan yaƙi. Kuma da ƙudurin mummuna ne, da Ƙur'ani ya sauko ya musu gyara. Har ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi ke cewa man qatala qatilan falahu salabuhu, duk mutumin da ya kashe wani a gurin yaƙi, falahu salabuhu, to sarkin sarki, sarki ne ko sarki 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 sulke, sulkensa me nasa ne. Ga wata malam ni mai sulken nan ne ga kayan faɗansa ko?
Kayan yaƙi da wanda ke tare ma kibiya ko wani abin zai sare ka.
Kamar garkuwa kenan.
A garkuwa ana riƙe shi a hannu ne.
Okay.
Wannan kuma sa shi a jiki.
Kamar irin bullet vest ɗin nan kenan ko? Na amora, amora silke ko bullet vest ake kiransa bature ko ne sannan ko da irin wannan. To kun san ana sakawa, ba wai haka kawai ake zuwa ake yaƙin ba.
Ba kawai ake kaga manzo Allah sallallahu alaihi sai ya ɗauki wasu preventive measures ko? Amma yaƙin sallallahu alaihi wasallama, gabanin a shiga yaƙin, dole duk da gazarinta akwai maganar shahadan, ai ba mutuwa kawai ake so ai ba ko? Amma akan saka sulke. To manzo Allah ce ban, to sulke yana daga cikin abubuwa masu tsada a cikin kayan yaki ko? To manzo Allah sallallahu alaihi wasallama idan yake ƙoƙarin encouraging mutane cewa ya karfafan gwiwa su cewa ji a yaƙin, sai ce ma man qatala qatilan falahu salabuhu. Duk mutumin da ya kashe wani a gurin yaki, to sulkensa nasa ne. Kaga asalin aikin jihadi ne, amma sai aka kwadaitar maka da wani abu na me, na duniya. Amma yanda abun yake, ya za ka iya gane cewa, malamai sun yi bayanin cewa yaya za ka iya gane cewa to nakan akwai Allah a ciki, abu na duniyar da kake nema a ciki ko, ma'ana ba za ta ɓata maka samun lada a gurin Allah ba. Domin idan ɓangaren duniya ya rinjaye na lahira, me shikenan wani abu ya me, amma kasa asali Allah ne a zuciyarka, amma kuma akan hanya sai ka me ribaci duniya, wannan ba laifi. Malamai suka ce ga zabitin shine da za a ce idan da za a ce ba za ka yi wannan abun ba ko da za in aka misali idan aka ce maka ba za a baka wannan abun ba, to ba zai hana ka me ba zuwa ba. Yanzu misali a ce ya ɗauke ka malamin islamiyya, kana so ka samu kuɗin wata, kana so ka samu me lada, amma da za a ce ba za a baka albashin ba, ba zai hana ka ci gaba da karantarwar ba. Wannan shine zabitin cewa albashin ka da ka samu ko ribar kafa ne, amma asalin ladan ka suna nan, yana nan. Amma idan ba za a baka albashin ba, ba za ka yi ba ko? To wannan na wannan duniya kake yi. Haka malamai suke faɗa a littafi. Kun fahimci abin da faɗa? Na'am? So kana karanta da Arabiya ko Islamic studies ko? Idan aka ce maka to ba za a baka albashi da allowance din ba, ba za a maka promotion ba, sai ka ce okay, let us go. Bari ta ba wani abu, ba yaji. Amma kana yaji, kana gunaguni, kana wani abu ya saka ya kasa masa. Na'am? To ina gani lamarin da ba zai bai tsanani haka ba. Gaskiya wannan sharaɗin da malamai suka faɗa yana da me? Yana da tsanani, yana da tsanani. To amma dai da mutum zai zama to hakan, ina gani dai mutum ya zama to akwai Allah a cikin lamarinsa, ya me, ya ishe shi. Amma a ce sai ya kai zuwa ga wannan zabitin, abu ne mai matuƙar wahala. Dan ba ni tsammanin ko mai muku wa'azin zai iya tsallakewa. Kuna tsammanin cewa yanzu a gurin aiki na da za a ce mun ko ba za a bani albashin ba ko? Zan kuna tsammanin zan yi aikin? A sai in je gurin da dama ba sai da albashin ba, irin nan. Ko ba haka ba ne ba? Sai na yi da'awar. To amma da zabiti shine mutum ya yi ƙoƙari kada ya ga ɓangaren duniya ya rinjaye ɓangaren me? Ɓangaren lahirarsa. Kuma wallahi, wallahi idan ka sa abu kai dan Allah, ita duniya idan kana santa, sai ta ringa gudunka. Idan ka ce ka tsine mata, kana da kar kake rayuwa kan manufarka, wallahi sai kana ture ta. Ita shashasha ce, tana biyo mutumin da me baya santa ne, mai santa kuma tana guduwa, tana guduwa masa. Allah shi taimake mu. Amma kuma wannan baya hana a samu mai neman ta kuma ya same ta, ko kuma wanda baya neman ta ko ba ta same shi ba. Wannan na faɗan general abu ne, amma dole akwai exceptional me cases. Allah shi taimake mu. والغزوة الكبرى التي ببدر في الصوم في 17 الشهر. غزوة الكبرى wacce aka yi a Badar, an yi ta ne a lokacin azumi, fi 17 الشهر, a ranar 17 ga watan me? Ga watan Ramadan. Wannan yana daga cikin abin da ya sa wasu daga cikin malamai suka ce a ganin su Lailatul Qadri ranar 17 ne ga watan Ramadana. Kun san dalilin su? Saboda Allah cikin Suratul Anfal da ke yaba yaƙin Badar, sai Allah ke masa wannan, yake masa kirari da cewa yawmal furqani yawmal taqal jam'an, ranar Alqur'ani, ranar da mutane jama'u guda biyu me, jama'a guda biyu suka me, suka haɗu.
Idh antum bil udwati ad-dunya wa hum bil udwati quswa war rakbu me asfala minkum. To a nan gurin wallahu ta'ala a'lam. Wa wajabat fihi zakatul fitri min ba'di badrin bi layalin ashri wa fi zakatul mali khulfun fadri. Cewa wa wajabat fihi zakatul fitri a wannan dai watan Ramadana ne ko? Wannan watan Ramadanan farko a cikinsa ne zakar fidda kai ta zamto mai wajibi. Wannan babu saɓani tsakanin malamai cewa a watan Ramadana na farko a watan ne kuma aka fara wajabta zakatul fitri, zakar fidda kai. Min ba'di badrin bilayalin ashri, bayan wato yaƙin Badar da kwana 10, bayan yaƙin Badar da kwana me? Da kwana 10. Kaga sallah saura kwana 3 ko saura kwana 4 kenan. Wa fi zakatul mali khulfun fadri, akan kuma to yaushe ne aka wajabta zakkar dole ko zakkar dukiya, wannan kuma khulfun akwai saɓani a gurin malamai. Fadri sai ka san da haka. Wasu sun ce a wannan watan ne shi su ma ko, wasu kuma suka ce a'a ba wannan watan ba ne ba, amma dai duka da sun yi tarayya cewa a wannan shekarar ne ko. To sai kuma in Allah ya kai mu sati mai zuwa sai mu dora daga wata mai gaba mu ji labarin rasuwar wasu daga cikin 'ya'yan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da yadda abin ya kaya ko. Abin da muka faɗa daidai Ubangiji Allah ya ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure Allah shi gafarta mana. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Astaghfiruka wa atubu ilaik. Astaghfiruka wa atubu ilaik. Astaghfiruka wa atubu ilaik. Astaghfiruka wa atubu ilaik.